Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Damuwata kashi na 32. Babana bai sake aure ba, duk da yadda dangin shi suka sako shi a gaba akan ya aure, amma ya ƙi. Sai suka danganta lamarin da cewar mamana ta shafa masa cuta, shi yasa tun da ya rabu da ita ya ƙi sake yin wani auren. Domin har mata an bashi, aka ɗaura auren ba tare da sanin shi ba. Sai da ya kawo musu ziyara. Yana jin labarin ko bai ko shiga ɗakin ba, ya rubuta saki ɗaya ya ce a bata a gaban jama'a. Wannan al'amari shi ya ƙara hura wutar masifa tsakanin shi da Baba Hali, domin yarinyar 'yar yayar matarsa ce. Babana ya ce ya ƙi yin aure ne saboda kada ya auro wacce za ta maida ni baiwa, ta yi ta azabtar da ni ko wacce za ta cire mishi sona a cikin ran shi, har ya cutar da ni da hannun shi. Shi yasa ya yanke shawarar ba zai aure ba kawai. Ni ɗaya na ishe shi. Ya samu nutsuwar ruhin rashin mai mishi addu'a idan ya mutu. Uwata, na samu tarbiyya ainin, haka na samu ilimin addini da na zamani kamar yadda kike gani da idanunki. Bayan na kammala secondary school, ina shirin shiga jami'a sai ciwo ya kama babana. Dan ana magani har lamarin ya soma neman rai, domin idan ya kwanta sai an cire rai da samun lafiyar shi, sai kuma ya tashi garas. A wani ciwo da ya kwanta har ya yi dogon suma, to da ya samu sauƙi shine ya zauna da ni ya amsa min tambayoyin da nake ta yawan yi masa akan dangin shi da na mahaifiyata. Jan asali na sai na dage sai ya kai ni na gansu. Duk da ya so kubcewa hakan na ƙi yadda. Baba Abdulganiyu ya mara min baya, sannan ya taho tare da mu. Saboda baba ya ce shine shaidarsa akan gaskiyar da ya ɓoye musu, domin ya ce ba ƙaramin aikinsu ba ne su jefe ni da kalmar shegiya. Garin Kebbi muka fara isa. Hajiya mama ta nuna min gata. Sai lele na take yi tare da kiran jama'a da danginta su zo su ga jikarta ta wurin Hadizanta. Ai kam na sha kallo, sai lokacin ne kukan mutuwar mamana, domin duk wanda ya zo gani na sai ya ce Hadiza ta dawo. Wai mun yi kama sosai, alhalin na fi kama da babana, amma na ɗebo kamannin mamana kamar idanu da yawan suma. Hasken fata kam duka mahaifana suna da shi. Sai ta'aziyar rashin ta suke ta yi wa babana, lamarin da ya ƙara ɗaga masa hankali ya soma zubar da hawaye. Sa Hajiya na bashi baki, duk da ita ma kukan take. Hajiya mama ta kwana bani labarin yawan haƙurin mamana da nutsuwarta, ga yawan kyauta, sannan ita mai gudun duniya ce. Komai aka yi mata na ɓacin rai takan ce ba komai, yadda Allah ne ta tabbatar da faruwar hakan. Ba ta da abokin faɗa, balle a kawo ƙarar ta cuci wani. Allah sarki mama ta kwara, Allah ya gafarta miki. Amin ya rabbi. Kwanan mu biyu muka tafi tare da Hajiya mama da limamin da ya zama waliyin mama, lokacin ya tsufa, amma haka nan ya amince zai je domin ba da shaida auren sunna ya samar da ni ba fasikanci ba. Dan daga tarbar da aka yi mana jikina ya saki, lokacin da aka zauna tabbatar da maganar na ga tashin hankali. Domin babana na gama bayanin cikin ƙasƙantar da kai, Baba Hali ya janyo ni ya soma falla mu mari. Baba Abdulganiyu da Hajiya mama suka ƙwace ni da kyar. Haka ya jiyo kansu da masifa, inda ya zage Hajiya mama tas tare da kiranta magajiyar karuwai, shi kuma liman munafikin tsoho. Ita ma bata ƙyale shi ba ta rama bakin iyawarta tare da yin fushi ta bar garin ita da liman. Baba Abdulganiyu ne ya yayyafa lamarin ruwa ta hanyar kalamai masu taushi, gami da janyo hankalinsu na su duba halin da baba yake ciki su yafe mishi. Hakan dole ba dan sun so ba suka ba mu ɗaki ciki ɗaya a ƙarshen gidan. Bayan kwana 3 Baba Abdulganiyu ya koma, ya bar mu ina kula da jikin babana, saboda ganin tashin hankalin ya haifar masa da tashin ciwon haiƙa. Kuɗin da ya zo da shi na riƙa zara ina kai shi asibiti ganin likita. Na koma a bar tausayi, ba na aiki sai kuka, domin babu wanda yake min magana sai kallon ƙyanƙyami da hantara. A wurin babana kawai nake jin sanyi, yanda zai tararrashi na yana nuna min amfanin haƙuri. Lokacin da jikinsa ya sauƙi, sai ya tafi da ni Sokoto ya haɗa dukkanin kadarorinsa ya siyar, ya tura Baba Abdulganiyu kuɗin, domin ya ce ba nashi ba ne, na mamata ne, ya ba ta kyautar jarin shi na Sokoto tun tana raye. Idan zaki tana shine kuɗin da Baba Abdulganiyu ya mallaka min lokacin da muka je Kwara. Domin ita ma ta ce ta mallaka abin da za ta haifa, mace ko namiji, domin lokacin ko haihuwa ta ba a yi ba. Ikon Allah, mama na lallai abin da kika yi da su ya dace kam. Uwata kenan. Gyara dai sosai in ɗora ko na kammala kafin kiran magariba. Tashi zaune ne na zuba mata ido, ta murmusa tare da ci gaba da cewa mun ci gaba da rayuwa ni da shi cikin tsangwama da kyara, domin babu wanda ke ba mu ko loma abinci. Ne ke dafa mana. Haka ba yaron da suka bari yake zuwa inda muke. Ganin abin ba na ƙare ba ne babana ya sa aka gyara mishi gidan shi da ya gina kusa da babban gidanmu. Muka koma can. Shi ne na samu sauƙin lamura, domin bana fitowa ko ina, sai idan zan je cefane kasuwa. Shi ma ina tafiya jama'ar gari na kirana da sunan 'yar shegiya, 'yar gaba da Fatiha. Tun ina kuka idan na dawo babana ya rarrashe ni, har ya bi min jiki, na daina damuwa da lamarin, na mai da su ma mahaukata. Kwatsam babana ya waye gari da soma samun sauƙin watsi da dangin shi suka yi da shi, domin suna magana da shi tare da shigowa wurin shi hira. Da ya ce dai ba sa kulawa, kamar sun ga mujiya haka suke duba na. Sai lamarin bai damuna, tunda sun soma ba baba kulawa da yake nema. Mun zauna a garin Dange na tsawon wata 8, lokaci ɗaya babana ya shirya mana tafiya muka koma Okene ba tare da mun yi wa danginsa sallama ba, domin ya sanar min ba za su bar shi ya tafi ba, shi kuma can yake muradin mutuwa, a binne shi a wurin da matarsa take kwance. Sai ya ganin mu Baba Abdulganiyu ya yi da rana tsaka, don ko a waya bai sanar masa da zuwan mu ba. A wannan rana baba ke sanar mishi da ya bashi amana ta tare da wasu zantuka da ban tsaya ji ba. Na bar wurin ina kuka. Tunda muka da jikin baba ya motsa sosai, idan muna bacci sai ya ta kiran sunan mamana, yana cewa gashi nan zuwa gare ta. Hankalina ya tashi, na bi na rame, bana cin abinci sai kuka. Su Baba Abdulganiyu sun kasa gane kaina. A wannan lokaci babana ya riƙa bani wasiya, inda ya ta nanata min da kada na guji dangin shi. In ya mutu na koma cikinsu, na yi haƙuri wata rana sai labari, domin su ne ababen adona, in yi musu biyayya bakin iyawata, kada na sake su, domin su ɗin dole na ne. Sai dai duzantukansa babu wanda na ɗauka masa alƙawarin cikawa, saboda yadda kuka ya ci ƙarfina. Uwata, babana ya tafi ya banni a wani daren Juma'a, na kasa mancewa da ita har yau ɗin nan. Lokacin shekaruna 18 a duniya. Na yi kuka har da kwanciya a asibiti, na shafe wata ɗaya cir kafin na dangana aka sallamo ni. Dangin babana sun zo gaisuwa bayan ya samu wata 2 da rasuwa tare da neman abin da ya bari gado. Baba Abdulgani ya nuna musu, suka tarkata duka, amma ya nemi haƙƙina suka ce min bani da gadon shi, tunda shegiya ce ni. Ya so haɗa su da hukuma, ni na hana shi, suka tafi cikin tsine min. Bayan wata 5 da rasuwar, Baba Hali ya dawo ya tafi da ni. Baba Abdulgani ya so hanawa, na nuna masa su ɗan ababen adona ne, haka babana ya ce. Ya bar ni na tafi cikin dangina, ba zan manta da su ba. Kamar ya san azabtar da ni za su, sai ya tura min kuɗi mai yawa cikin akaunt ɗin babana, tare da bani wayar shi da lambobin sirrin. Kuma ya gargaɗe ni akan kada in sake in ce gidan da baba ya mallaka min ba gidan haya ba ne, domin ya sanar da su gidanmu gidan haya ne ba mallakin baba ba ne. Dan tun ina firamare babana ya mallaka min tare da wasu filaye, waɗanda sai bayan da ya rasu Baba Abdulganiyu ke sanar min. Sai da na dawo cikin dangina sannan na fahimci dalilin ɗauko ni da suka yi, don su karɓe abin da yake mallaki na ne, domin sun gano ba komai Baba Abdulganiyu ya ba su ba, saboda sadda suka dawo Sokoto, suka shiga tattaro kan dukiyar baba, suka samu labarin ya jima da haɗa kan kayan shi, sai suka ɗauko ni, tunaninsu zan taho da kuɗin su karɓe, amma sai suka gani babu komai a tare da ni. Na sha zagin ƙare dangi ba iyaka, tare da duka kamar jaka. Na haƙura, saboda ina tana nasihar babana. Na fuskanci wata irin rayuwa mai wuya, domin sai in kwana in wuni babu wanda ya bani ko ruwan koko. Na rame, na yi baƙi, gashi sun hana ni fita balle na samu na ciro kuɗi na tallafi kaina. A cikin haka Hajiya Mama ta zo duba ni, dan ta ji oke na gani na ta samu labarin abin da ya faru. Sai ta zo musu ta'aziyya, tare da roƙon su bata ni ta riƙe. Ayyukan ba tsoron Allah Baba Hali ya sa matasan garin suka yi mata dukan tsiya tare da yaga mata kaya, ta bar garin kusan a tsirara. Domin daga ita sai wando iyaka gwiwa da bireziya suka barta. Wata bafulatana mai sai da nono ce ta ji tausayinta ta bata hijabi, dan ita da gyale ta zo, kuma sun jefa mata a kwata. Wannan tijara da suka yi mata ya kawo ƙarshen alaƙata da Hajiya Mama, domin tun daga lokacin ban sake sa ta a idanu ba, har zuwa yau ɗin nan. Allah ya saka miki mamana, na ambata cikin gunjin kuka. Tuni ya saka min uwata. Ina cikin wannan baƙar rayuwa suka aurar da ni ga wani tsohon ɗan bariki, mai mata uku da yara ba iyaka. Tsoho ne ainin domin ya girma Baba Hali, amma mai budurwar zuciya domin sunan shi Garba Koken. Tsohon nan ya maida ni kamar injin niƙa. A kullum sai ya sadu da ni sau 5 zuwa 7. Tun ina kuka rashin sabo har na saba da jarabar shi. Abin mamaki, maimakon tsofaffin matansa su tausaya min, sai suka ɗauki karen tsana suka ɗora min. Na ƙara lalacewa kamar mai cutar sida. A cikin wannan hali na uƙuba, na samu ciki mai laulayin masifa. Na sake ƙanjamewa sai haske kamar zabiya. Samun ciki na bai sa na samu sauƙin jarabar Garba Koken ba, balle sauƙin aikin dafa abinci, wanda tuwon dawa ne ake ci safe, rana, dare. Idan an canza, to dawa da wake ne, shi ma sai ranar Juma'a. A dafa shi da man kaɗe.
Ba wadataccen kayan miya, balle magi, ana ci yana shaƙe yara. Ban iya cin cimar gidan ba, gara ma tuwo nakan ci don maganin yunwa, ba don yana da ɗanɗano ba. Amma dawa da su ƙanzon tuwo duk bana iya cin su, saboda amai nake yi da na gansu. Shi yasa duk ranar da ake dafa su, to da yunwa zan yi ne, sai dare zan samu tuwo, shi ma ba mai wadata ba. Cikin tsakiyar dare kuma na koma kamar matacciya saboda wahalar da Garba Koken yake bani. Kuma abin nashi ba sai ranar girki na ba, duk lokacin da ya so ne zai sadu da ni, ko da kuwa cikin tsakiyar rana ne, babu kunya idanun yaran shi balle matan shi. Lokacin da ciki na ya shiga watan haihuwa, sai na kumbura sintim. Akan dole Garba Koken ya saurara min da kwanciyar aure. Dan da wata rana ya zo ya haike min, yana gama na suma kamar ba zan dawo duniya ba. Sai ya tsorata, ya soma bi na ta nutsuwa a ranakun girki na, shi ma sau ɗaya ko biyu rak. Na samu sauƙi kam, domin har na soma mai da jikina, hasken ne dai sai addu'a, dan na yi duhu na ban mamaki. A ranar da naƙuda ta kama ni na jiyo matan Garba na gulmar rashin imanin su Baba Hali tare da namijinsa a kaina. Ashe sun san ni ɗin jinin su ce ta halal, amma saboda su ga iyakata suka ƙi nuna min a fuska. Sannan sun aurar da ni ga tsohon ɗan bariki ne domin wuya ta kashe ni su cinye dukiyar da suke zargin Baba Abdulgani ya ɓoye min. Wadda mutuwa ta zai sa ya fito da su bayan jarabar Garba Koken ta yi ajalina. Ashe wai Baba Hali ne ke aiko masa da fura kullum da safe yake zuba masa maganin sha'awa a ciki don ya zo ya fitine ni har wuya ta kashe ni ko kuma yoyon fitsari ya kama ni. Duk da ina cikin halin ciwo sai da na fita na gaya musu magana mara daɗi tare da aikawa da saƙo ga ahalina na kalaman rashin yafiya. Abin da ban taɓa aikata musu ba duk zamana da su. Sai wannan rashin kunya da na musu yasa ko da suka fahimci cewa naƙuda nake yi suka yi biris da ni kamar ba su ga ina cikin halin neman taimako ba. Shi ma ɗan barikin ko kallo ban ishe shi ba. A haka na yi ni cikin ciwo. In ya cizo ni in shiga ɗaki ba jima in sake fitowa waje. Yaransu suna kallo na suna min dariya. Na yi kuka har muryata ta dashe. Gashi na kasa fita daga gidan na nemi taimakon al'ummar gari. Duk da magariba ƙarfi na ya ƙare, na janyo jikina na kwanta a bakin rijiya. A daidai lokacin matar mai unguwa ta shigo ta ga halin da nake ciki, sai ta ruga ta sanar da mijinta. Shi kuma ya kira Garba Koken ya zage shi tas tare da bashi umarnin ya kai na asibiti. Ƙaramin kilinik ɗin garin suka kai ni, amma sai suka ƙi amsata, don ganin na galabaita sosai suka ce a wuce da ni babban asibiti. Kafin mu isa na daina gane komai sai farka ne na ga ana ƙara min jini. Ashe cikin rashin sanin inda kaina yake na haifi ɗan, kuma da rai, sai dai ya wahala ya kasa yin kuka mai ƙarfi. Washe gari na samu kaina sosai, aka kawo min yaron na gan shi. Sai dai kallo ɗaya ne masa na san ba mai tsawon rai ba ne, saboda yadda yake numfashi da kyar. Da yammacin rana ya koma ga mahaliccinsa. Sai hango Garba Koken ne da Baba Hali da ƙyar gawar jaririn sun fice ba tare da sun duba lafiyata ba, balle su min barka da arzikin sake samun rayuwa bayan barzahu da na leƙa na dawo. Kwana 3 babu ɗuriyar su Baba Hali, sai likitan nan da ya amshe ni ya soma faɗa. Ganin kuɗi yake so na sanar da shi ina da su, a yi min komai na samu lafiya zan biya shi. Bai yarda ba sai da na nuna mishi ATM ɗina tare da balance ɗin da ke cikin account ɗin ta hanyar sa layin babana a cikin wayar shi na duba. Saboda wayar da na zo da ita Baba Hali ya amshe, Allah ne ma ya nufi zan tsira da layin, amma da har shi ya so ya ƙwace. Ai kam take likita ya mai da hankali kaina, ya so yi min maganin ciwuwukan da ke damuna manya da ƙanana. Sannan ya sa wata nurse ta musamman tana yi min wankan jego. Sati na biyu na murmure, haske na ya soma dawowa tare da kumarin jiki, saboda samun abinci masu gina jiki. Tare da likita muka je banki na ciro kuɗi na biya shi haƙƙinsa. Ita ma wannan nurse ɗin na biya ta, sannan na siyo dogayen riguna guda biyu tare da ƙananan kaya da pad, saboda duk zaman da na yi a asibitin kayan majinyata nake sakawa. Inda nurse ɗin take samun wankakku kullum, don wanda na zo da shi an zubar sakamakon jini da ya gama ɓata su. Da zan fita ma kayanta ta ara min na saka. Washe gari ne ban kwana da asibitin, na isa garin Dange da hantsi. Gidan mai unguwa na fara nufa, jama'a na gani na suka soma guduwa. Wai ashe Baba Hali ce musu yayi na mutu, an binne ni a can, yaron ma kafin su iso gida ya rasu. Na yi kuka, matan mai unguwa suka yi ta rarrashi na, amma ban sanar musu da irin wulakancin da su Baba suka mun ba. Na bar wa kaina ni kaɗai, na dai ce musu ban mutu ba kawai. A gidan mai unguwa na kwana, da safe sai ga Garba Koken ya zo tafiya da ni gidan shi. Na ko buga ƙasa na ce ban komawa, sai dai idan gawata zai tafi da ita. Mai unguwa ya yi da ni na ce na gama auren shi. Sai ya ce to in biya shi sadakin shi 5,000. A take na ciro 10,000 na bashi. Ya cika da mamaki, domin ya ambaci haka ne don ya san ba ni da hanyar su. Mai unguwa ne ya karɓar min takardata ta saki a gaban su Baba Hali, inda ya fusata ya ce kada in dawo cikin zuri'ar su, in tafi can sun bar wa duniya ne, tunda na yi matsayin da zan kashe aurena.
Uwata idanuna ya bushe, babu tsoro na dube su na ce zan tafi, kuma ba zan bar masa ragowar haƙƙina ba, wato gidan mahaifina. Suka rufe ni da duka, amma hakan bai sa na karaya ba. Inda na nuna idan mai unguwa ba zai iya shige min gaba ba, to zan sanyo 'yan sanda a ciki. Domin na ba zuciyata cewa zan koma gurin likitan nan ya kwatar min haƙƙina, saboda na fahimci ya san abin da yake. Jan haka mai unguwa ya amince, a take aka sami mai siyan gidan ya biya kuɗin bayan an yanka masa, duk da na san an yi cuta. Amma haka nan na sallama, na raba kuɗin gida biyu, na ɗauki kashi ɗaya, na sake raba ɗayan kashi uku, na ba mai unguwa kaso biyu, kashi ɗayan kuma na ba matar shi wacce ta yi sanadiyar kai na asibiti. Sannan na dubi su Baba Hali da ke ta muzurai, na ce ban yafe muku gadona da kuka cinye ba, haka ban yafe muku cutar da ni da kuka yi ba. Insha Allah sai na zama muku hasken da ba ku yi zato ba, azzaluman dangi kawai. Sun so sake duka na, mai unguwa ya hana su, tare da yi musu gargaɗi mai tsauri a kaina. Do na samu nasara hakan ne bisa siyan bakin mai unguwa da nai, domin ina isowa na zare 10,000 na bashi kyauta. Ya yi ta sanya min albarka, shi yasa da rashin kunya da nai wasu Baba Hali bai tsawatar min ba. Matan shi biyu suka raka ni gidan Garba Koken don in ɗauko suturata, sai dai ɗakin nawa kamar zaure haka na same shi. Domin dangina da matan Garba Koken sun kwashe kayana sun raba gado, tunda suka ji cewa wai na mutu. Wannan abu ya ƙara hura wutar tsanar dangina ainan a ruhina, domin sai da na taka har gidan ina kuka, na yi ta amayar musu da baƙin cikin da suka dasa min. Ba wanda ya yi yunƙurin dukana, sai kallo na suke yi suna cije leɓe. A ƙarshe na fito bayan na kuma tabbatar musu da ba zan taɓa yafe musu ba. Na bar su da fitar rana da faɗuwarta. A ranar na bar garin Dange zuwa tashar motar da za ta kai ni Okene, domin ba zan iya zuwa wurin Hajiya Mama ba. Dan na san Baba Hali zai iya biyo ni ya sake mata tijara, domin ba shi da ɗigon imani ko na cikin cokali. Saninsa bai amfana masa komai ba. Bayan na isa tasha na yanki tikiti, sai na ɓuya, saboda gudun kada su Baba Hali su biyo ni. Ai kuwa hasashe na ya tabbata, domin ina inda na laɓe na hango isowarsu suna ta dube-dube, hannayensu riƙe da bulalai. Sai siffanta ni suke ana sanar musu da an gani, amma yanzu ba su san inda na yi ba. Duk daga laɓan da nake nake hango bayanan da ake musu. Ashe ɗan kamashin da ya amshi kuɗin mota ta ya gano da mugun abu suke nema na, kuma ya ga sanda na je na ɓuya. Da haka ya cilla su can wata tashar, ya ce musu su je can su neme ni. Tun kafin su jawo hankalin jama'a su soma neman inda nake. Sana fita ya zo inda nake laɓe, ya ce in biya kuɗin mutum ɗaya da ya rage a mota a tashi, don kada su dawo. A yakan biya ne tare da yi mishi alkhairi, muka ɗaga bisa yardar Allah, na bar jihar Sokoto, wanda har rana ita yau ban sake waiwaya ba. Sai da muka kwana muka yi ne, sannan muka shiga garin Okene da la'asar sakaliya. A gajiye na fito daga tashar. Sai dai a gefen tashar na hango dandazon mutane sun rufu waje ɗaya. Haka nan na ji gabana ya yanke ya faɗi. Na ɗauke kaina daga gurin da nufin ƙarawa gaba na samu abin hawa da zai kai ni gida. Sai dai magana da na ji wasu matan Yarbawa suna yi guda biyu ya ja hankalina. Na matsa kusa da su ina sake buɗe kunnuwana domin na jiyo zancen nasu da kyau. A ban gama ji ba na taka da gudu na nufi wurin taron jama'ar ina magana cikin sauti mai amo. Da ganin yarinyar nan sabuwar haihuwa ce, yau ta zo duniya, amma aka jefar da ita saboda rashin imani. Su kuma masu ganin kwam an rasa wanda zai taimake ta suna kallo cinnakuna dab da kashe ta. Su ne kalaman da na jiyo daga bakin Yarabawan nan, wanda ya haddasa min ɗiba da gudu zuwa wurin. Cikin ƙaraji nake faɗin na san mamanta, ku bani guri in ganta. Aikan tun kafin in ƙarasa jama'a suka yi min hanya. Ina zuwa na sunkuya na ɗauki jaririyar da cinnaku suka gama baibaye ta suna cizo. Kukan da take ma ko fita baya yi saboda ta jima tana yi. Hankacin da ke hannuna na sa ina kakkaɓe mata cinnakun, saboda har da jinin haihuwa manna a jikinta da ya taimaka wurin bawa cinnakun damar cutar da ita. Ina ganin na gama cire su na zare ɗan kwalin kaina, na naɗe ta da shi sannan na rungumo ta ina tuno labarin da babana ya sanar min na mamana. A take na ji son yarinyar da ko fuskar ta ban gama tantancewa ba ya cika zuciyata. Na kalli jama'a wurin da wasu sun soma ɗauka na a hoto. Na ce wani irin rashin imani ne haka? Kun kasa ba wa halitta Allah taimako sai kallonta kawai kuke tana kuka? Shin da ta mutu kuna zaton ba ku da kamasho a zunubi ne? Wallahi kun ji kunya. Ni da na zo daga wata uwa duniya na sami imanin taimakonta, ku kuna kallonta a tsawon lokaci kun kasa ku taimake ta. To ku sani ba ni da alaƙa da ita. Na ambaci na san ‘yan uwanta ne saboda na samu hanyar taimakon rai, kada gangancin ku ya sa ta salwanta. Da yawa jama'ar da ke gurin sun yaba min, yayin da kalilan suka so mazagi na, wai ai ‘yata ce na yadda ita, yanzu kuma na da na ɗauki abata. Wai duk borin kunya nake yi, ai gashi nan ma kamannin mu ɗaya. Jan haka yasa na sauke yarinya daga saman kafaɗata wacce ta daina kukan da take sai ajiyar zuciya. Na zuba mata ido, sai na ji gabana ya faɗi. Domin ba da ni take kama ba, da mamana take kama. Kuka ne ya zo min, na rungume ta tare da fashewa da kuka. Ina faɗin wannan jaririyar kyautar Allah ce na samu.
Allah ya albarkace ki da ilimi mai tarin yawa na addini da na zamani, ya sa ki zame wa al'umma haske. Wasu suka amsa da amin, yayin da mafi yawa a wajen suka ja tsaki tare da barin wurin suna jifana da kalaman fasikanci. San ban damu ba, saboda na gamu da mafiyinsa daga ahalina. Shugaban 'yan kamashin na garejin ne ya kira 'yan sanda akan su tafi da ni a hukunta ni na wasa da hankalin mutane da nai akan abin da na haifa na jefar kuma na dawo daga baya na ɗauka. Wai ina wa jama'a kallon rashin kunya. Na musanta hakan, amma sun ki aminta, sai ma zagi da suke ta ɗura min. Sai wani bawan Allah ne ya wanke ni ta hanyar sanar da su cewa tare muka taso tun daga Sokoto. Saukan mu kenan na zo na taimaka. Duk da haka ba su yarda ba, sai da direban da ya kama ya iso ya ba da shaidar cewa yanzu nan muka sauka. Amma duk da haka sai da suka tasa ƙeyata zuwa ofishin 'yan sanda. Tambayoyi suka ritsa ni da shi, na ta ba su amsa bakin iyawata. Lamarin fatin da la'asar har sai bayan magariba ba a gama ba. Domin sun nuna za su amshi yarinyar su kai ta gidan marayu, ni kuma na kafe babu mai raba ni da ita sai mutuwa. Nan fa suka shiga kokwanton cewa ‘yata ce, kawai bariki zan nuna musu. A ƙarshe dai na ce a ara min waya na saka layi na zan kira babana. Jan haka suka amince. Baba Abdulganiyu ya iso Afujajan, domin ko da suka saka layin ba su bari na yi magana ba. Su ne suka sanar masa cewar ya zo ofishin 'yan sanda, ga 'yarsa da jaririya. Sai lamarin ya ɗaga mashi hankali domin ya tabbatar ni ce tunda ya ga lambar babana. Gani na zaune da jaririya ya sake ruɗewa, ya kamo ni yana tambaya ta sadda na yi aure. Ba amsa mishi ba sai bayanin da na koro mishi tare da roƙon shi alfarma ya mara min baya na reni jaririya. Ganin na so mu kuka sai ya sake ni, ya shiga ofishin shugaban 'yan sandan. Kimanin mintoci 15 ya fito ya ja hannuna muka koma ofis ɗin. Na saka hannu a wata takarda muka fito, 'yan sandan na ta yi min addu'ar Allah ya taya ni riƙo. Saboda bayanin amincewar na reni jaririyar ya karaɗe kunnuwansu. Tabɗija. Ga dukkan alamu dai tarihi ya maimaita kanshi kenan. Shin wannan jaririya ita ce Khadija? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.